A nan kuma, shugaban majalisar dattawa ya karyata jita-jitar cewa an ba wa kowane sanata dala 15 domin amincewa da dokar ta ɓaci a jihar Rivers. Mai magana da yawun shugaban majalisar, Honorable Eseme Iyebo, ya ce an ƙirƙiri jita-jitar ne domin ɓata wa Akpabio suna. Ya ce Akpabio ya shirya buɗe baki ne kamar yadda ya saba, amma ba rabon daloli ga sanatoci ba domin su amince da dokar ta ɓaci. Sanata Godswill Akpabio ya bayyana zargin a matsayin wani ɓangare na ƙiyayyar adawa da ake yi masa da kuma yi masa baƙin ciki kan hawa kujerar shugabancin majalisar. Jita-jitar da ke yaɗuwa ta zarge shi da jagorantar rabon kuɗi dala 5 ga sanatoci a ranar Talata, sannan daga baya ya ƙara musu dala 10 a ranar Laraba, wato a gabanin jefa ƙuri'ar ayyana dokar ta ɓaci. Sai dai shugaban majalisar dattawan Akpabio, ta bakin mai bashi shawara kan harkokin yaɗa labarai, Honorable Eseme, ya musanta zargin.